Ya gunna.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Allah sarki.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
Yau kayi sahur.
وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Wa ma hum Shadid. He'i non ni da na sani inda ake faɗa da Kanuri ma lada da Kanuri zan yi magana yau. Allah, yau da na iya Kanuri, yau da wa'azin kawai da Kanuri kawai zan yi. Ni na daina magana da Hausa ma. Allah, amma ba komai. Kanuri kuna ji na? Don Allah ku koya min Kanuranci, don Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
A mun san muna karatu a cikin jerin karatu da muke yi na Ramadana, kuma yau muna 4 ga watan Ramadan a jerin karatunmu ko? Kuma mun san muna karatu a Suratul Hajji. Muna karatu a cikin Suratul Hajji. Idan aka ce hajji, duk Ƙur'ani ba suran da aka ce Suratul Hajji sai wannan sura. Kuma a can kafin mu gama karatu zan gaya muku dalilin da wane ne ya sa mata wannan suna Suratul Hajji, kuma yaya aka yi debate, yaya aka tattauna kafin a sa mata wannan suna Suratul Hajji. Zan yi bayani. Abu na biyu, har yanzu ina roƙon Allah wannan cikin wannan wata da muke ciki mai kyau, mai albarka, mai daraja, Sha'ban, Ramadan, Zulhijja ko abun nan Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, waɗannan watanni duka suna da alheri a ciki kuma suna da albarka. Kuma sauran watanni ma akwai albarka, amma kamata ya yi kowane wata in mun zo mu buɗe mu gaya ma ɗalibai wannan watan fa lalle kakan manzon Allah da ya sa mata suna, manzon Allah ya zo jaddada. To fa wannan da kuma Ƙur'ani ya zo ya tabbatar da watanni 12 nan, to watan ɗin yana da fa'ida, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Abu na uku, mun fara maganganu akan girgizan ƙasa kaman a aya farko, har muka irga wanda tafi kaman wato Japan, muka ce an girgiza ta so 213. Muka faɗa an girgiza ta mai nauyin magnet kaza, muka lissafa. Duk waɗannan karatu da muka yi, mun yi ba don komai ba ne, mun yi muƙarana ne mu ce muku in kun ji Allah ya ce girgizan ƙasa, ku tambayi mutanen, tunda ku Afirka, Najeriya, ko plate ɗinmu na Afirka bai cika girgiza ba, musamman mu mutanen ba ma kan gaban ƙarshen farantin. To mu mutanen Najeriya shi yasa ba mu san girgizan ƙasa ba. Amma duk ƙasashen da suke wannan plate ɗin, kun gane ko, wannan plate ɗin, to in dai suna wanda suke wurin, musamman wanda suke gaban farantin, to girgizan ƙasa yana yawa, har in ji scientist, kuma ilimin bincike gaskiya ne. Amma sai na ce ma ɗalibai da za su nemi ilimi su ƙara da na addini, za su samu ilimin zai fi, wato za su fi ji, za su fi ganewa ga addini ga zamani ko. Shi muka ce haka su ƙara da wannan ilimi, in sun ƙara zai yi amfani. Shine muka jero maganganu Da plate manya-manya wanda suke a duniya, har da ƙananan plate kuma muka zo muka yi muku bayanin plate plate ɗin, wato plate plate ɗin. To amma a nasi a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kifin nan da mala'ikan nan da dutsen nan duka halittun Allah ne. Duk wanda Allah ya ce girgiza a nasi duniyan nan, ba kuna ji an ce ai tana motsi ba, tana yawo ba? To ai tana bayan kifi ne. A nasi tana bayan kifi ne. To kaga wannan binciken su ba kuskure ba ne, amma ga nasi kuma abin da ya faɗa, me yasa take yawon, take girgidin ɗin, take digirgiran? In Allah yana so ya girgida sai ya ce kifin ta ɗan girgida wajen jelanta, ko ta ɗan girgiza wajen kunnenta, ko ta ɗan girgiza jikinta in tana so, ko kuma ta girgiza gaba ɗaya, shine girgizan sai ya birgita ku. Kuma galibi abun mamaki, abun da hadisai suka faɗa, ko su scientists ɗin sun yadda mafi yawan plate ɗin an fi girgiza ƙasa a cikin teku. Saboda in ka kasa, geographers sun yadda cewa idan ka kasa duniya kashi 100, ma'ana in ka kasa duniyan kashi 100, to kashi 29, idan ban yi kuskure ba, masu yin geography ku yi haƙuri, idan ban yi kuskure ba, bai wuce kashi 30 ba ne ko kashi 29 shine inda mutane suke rayuwa, duka sauran ruwa ne. To an fi yin girgizan, balbalin bala'i ya fi faruwa a kan teku. Haka kawai wata rana sai ga teku ya kama da wuta, yana cin balbalin bala'i yana wuta. Haka kawai wata rana teku sai kaga kawai kankara ya fito, babban dutse ya fito. In jirgi bai da rada, baya kallo, sai ya zo ya karo da shi, crack, shikenan sai kaga ya nutse a ruwa, mutane sun mutu, Allah ya sawaka. Haka kawai kan teku wata rana sai kaga yana bilkam, wannan aman wuta din. Don haka mutane, abinda nake so su gane da nasi wannan, da maganan manzan Allah da maganan Alkur'ani, jahannama tana ƙasa ne, amma ƙasan ba mu gane a ta wani ƙuri ba take. Don haka shi yasa kuke ganin cewa teku sai ku ga wata rana tana aman wuta. Wannan Allah ya ɓoye. Tunda idan ba ku gane waɗannan ba, ba ku gane na kifin nan an ɓoye, ba ku gane ba, kuna mamaki. Duniyan tana tafin mala'ika, kuna mamaki. Duniyan tana kan dutse, kuna mamaki. Scientists sun gaya muku duniyan tana kan plate ɗin, kuna mamaki. To ga abu mai kusa-kusa da ku, ba ku gane ba har yanzu. Kaf har da likitoci ba su san inda rai yake ba. Ga abu mai sauƙi, waɗancan tayi sai ka shiga ƙasa, sai ka saka na'ura, ka yi research, ka daɗe. Ga wannan, ga mutum.
ويسألونك عن الروح.
Tambaye su mana. Wannan shine farkon assignment da Allah ya tambaye, ya ce a tambayi, wato a tambaye Ƙurayshawan Makka, wa yas'alunaka anir ruhi. Ba sun je Annadar bin Haris a takbir. Babban media Ibrahim Shaibu na Rakuta, Allah ya ji kan mahaifin shi, yana ƙoƙari ƙwarai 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 a aikin a fannin da'awanmu. Allah ya musu albarka. Shi yasa na tsaya special na mishi addu'a. Ba za mu manta da Safiyanu ba, Safwan ba, ba za mu manta da shi ba. Kai har sunan shi sai na baku labari wata rana, me dalilin Safwan, waye da waye, duk sai na baku labari. Kaga ba za mu manta da su ba. Akwai mutanen mu da yawa, Hamza Editor, duk wannan karatun yana tafiya wato duka da hannunsu a ciki. In bai tafi ba, bayan da duniya za ta gani da kyau. Haka kuma ba za mu manta da Lawan Nomo, shugaban kula ko kuma shugaban attajirai na midiya gaba ɗaya ba, ba za mu manta da shi ba. Allah ya masa albarka. Kuma kada mu manta da Faisal, shi ma kula da wuta, ba wutan jahannama ba ko wutan ƙona mutane, wuta wanda yake kula wannan na'urorin dole sai da wuta. Ina fata an gane. Shi yasa ba za mu manta da su ba. Abokanan tafiya ne. Akwai Rabi'u, shi ma kada mu manta da shi, da Malam Muktari Musa, Allah ya masa albarka, Allah ya musu albarka, da Sarkin Kuramai, Allah ya musu albarka, Sadis Yusuf, Allah ya masa albarka. Kada mu manta da su, da Malam Ibrahim da Malam Musa da Kurma, shine mai jan hula. Shi yanzu baya ji. Wata rana ana tafiya da ni, da ya sa hannu ya riƙe, ya sa hannunsa, ai kawai sai jana yake. Na ce takalmi na zai fita fa, kawai ja.
Takalmi na zai fita ba, takalmi na zai fita, sai ja na yake. Wani yana cewa kai kai wani irin mugu ne kana jan malami, shi bai san abin da ake faɗa ba. Shi yasa muka ɗauko sarkin kurame muka ce don Allah ya zo ya dinga musu bayani. Don Allah a yi mana haƙuri a sa albarka. Kun ga Ramadana ne, waɗannan dole a yi, kada mu manta da su Arama Ismaila da Arama Musa. Waɗannan mun daɗe da su muna karatu tun suna sakandare, muna tare da su har kawa yanzu, tun ba su yi aure ba har gashi nan kuma ya zo da 'ya'ya, kuma jikoki suna zuwa, kamar yadda mai Imamul Bukhari ya ce za a zo a yi jika, mutum mai shekara 20 zai yi jika. Ai akwai zamanin da zai zo mai shekara 20 zai yi jika, mai shekara 20 ba. Da haka kai kana wayo, kai kana cewa kai ba za ka yi aure da wuri ba, ba wayo ba ne. Amma kuma ko ba ka yi aure ba, akwai gaggagaggan malamai. Wata rana in ina nishaɗi zan zo in jera muku. Akwai malamai sun fi 60 wanda zan iya jera muku su, ba su taɓa aure ba har suka koma a duniya, kuma littattafansu ya shahara a duniya. Saboda haka aure, idan mutum zai kama kanshi ko bai aure ba babu laifi. Idan mutum kuma zai kama kanshi, to in ba zai iya kama kanshi ba, Allah ya ce to yayi aure. Allah ya ce don in yana da talauci yana so yayi aure.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Na'am. Na'am.
والله واسع عليم.
Alim. Wannan ayan shine ya magana da mutanen duniya. Duk wanda bai yi aure ba yana so ya yi aure saboda ya kare kanshi daga sha'awa, kar ya je ya afka ya yi laifi. Ya yi azumi, ya yi azumi, amma dai abun yana damunsa. Ya sha tap tap na likitoci, abun yana damunsa. Ya yi azumi, ya yi sitatu Shawwal, ya yi Alhamis da Monday, ya yi azumi na taɗawa'i, ya yi azumin Annabi Dauda, duka sha'awar nan bai daina ba. To sai ya ce bari ya yi aure. To in zai yi aure, Allah ya ce ko bai da kuɗi, in kun yi mishi karo karo, kuka tara mishi, aka ɗan sama mishi wata gyaran malam, yi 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 yi, aka yi yi yi, aka kai masa, masha Allah, shikenan. To sai ka ga kuma addini na tafiya ram. Allah ya muku albarka. Da haka ko mutum bai aure ba, kar ku zarge shi. Akwai waɗannan haka, akwai mata, akwai wanda Allah bai sa za su yi aure ba har su koma ga Allah. Duka wannan shari'a, in dai mace za ta kame kanta, wannan babu laifi. Haka in namiji zai kame kanshi, kar ku zarge shi. Akwai wani malami, babban malami ne na duniya. Wallahi ranar da aka kawo mishi aure, yi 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 yi, aka kawo mishi, ana aje amarya, kawai ya je baje littattafai zai duba. Amarya ta ce ta dinga fele dai, ka gane irin abin da amarya ta dinga dan nuna masa, irin gashi nan dai tana so ta yi attracting din shi. Sai ya buɗe littafi, ya buɗe littafi, ya ce kai, ni fa in auren ne zaki zo ki dame ni da wani abu, ni na fasa, na kashe auren. Bai ƙara yin aure ba har ya koma ga Allah, ya rabu da ita. Babban malami ne, in na zo zan baku laba adireshin shi da littattafan da ya yi a duniya. Akwai wani kuma shi da kanshi yake dafa shayi da yawa ya ajiye a bokati, kama a flas zan faɗa kenan a zamanance. In ya je kawai shi ke ne ɗiba yana shan kayansa kawai, yana bincike. Ya ce shi aure ma zai ɓata masa lokaci. Shi ma zan zuwa buga muku littattafansa kamar guda 5 in zuba muku. Saboda haka akwai mutane da yawa wannan in mun fanno fannin nan, don mutane waɗansu idan ba su yi aure ba, akwai masu waɗansu su ce wai a aljana ne, yar bakan aljana ne, ga ta nan tana ɗan zazzare ido kusa da ke. A to in Allah bai yi lokacin aure ba kan ai ba za a yi ba. Aljanna gaskiya ne, akwai aljanu da mu da su a sakalai ne, dalilin su ne mu da dalilin aljanu da mutane ne aka yi aljanna. Ba yi aljanna saboda tinkiya ba, ko saboda akuya ba, ko saboda bala ko bewa ko negge. Ɓe waɗayi janna ngam dalila e yimɓe ɗo, ko irin wato dabba iri ɗo kala negge, bewa, bala, geloba pat. Wato ba yi aljanna saboda waɗannan ba, an yi aljanna ne saboda a sakalaini, shine ni da aljannu, mu da aljannu. Kun gane Hausa na ko?
Idan ina karatu ko na yi tuntube harshe, ba intentionally ba ne, ɗalibai ku sani, ba na yi da izza ba ne, ni ba annabi ba ne, kuma ni ba sahabi ba ne, ni ba tabi'in tabi'i, ni ba komai ba ne, ni ɗalibi ne. Da haka ko na yi karatu ni da gangan dai ba zan ɓata ayan Allah ba, da gangan kuma ba zan yi fassarar da ba daidai ba, kun gane ko? Da gangan kuma ba zan faɗi abin da yake haram ba, sai dai in faɗa saboda yau da gobe. Daman galibi ko babban malami ne ko akwai tuntuɓin harshe, ina fata an gane. Annabawa ne su kawai da yake direct ne, su ba sa yin kuskure. A saboda haka zan iya ɓata muku, za ku iya ɓata mini, zan iya ɓata ma masu followers, masu bina a waɗansu wurare, amma abin da nake so su yafe mini, ba intentionally na yi ba. Allah ya muku albarka. Za ku san dalilin da yasa na faɗi waɗannan, ƙila shekara mai zuwa zai zama bana duniya, domin duniya komai ka dinga tunawa kamar tsallake hanya ne, ko ka wuce ko a kaɗe ka, ko kuma motoci su hana ka wucewa.
كل من عليها فان.
To arama ya shiga wani sura.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
To arama ya shiga Suratul Rahman. Suratul Rahman, ga tambaya ga gasa. So nawa aka mai tafa bi ayyi ala'i rabbiku ma tukadziban? So nawa aka maimaita? 1000. Duk wanda ta faɗa 1000 da turmin atamfa. So nawa? Eh? To Ladidi ta ce 33. Ina mahaddatan Alqur'ani? So nawa aka ambace fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? 31 ta ce wannan, wata sun ce da biyu, ya Ladidi ne ta ce 34. To yanzu bari in mun tashi an ramomi za su faɗa wanda aka yi, sai a bata a tamfa da ɗaya da biyu da uku, amma ni na san wanda ta ci kuma na san wanda ta faɗa daidai. To arama ya faɗa a Suratul Rahman ba, ya ce a gaya muku kullum man alaiha fan, duk abin da yake duniya zai ƙare. In kyau ne zai ƙare, wata rana zai ƙare. Idan abin nan kuɗi ne, wata rana zai ƙare. Kun gane? Idan mulki ne, wata rana zai ƙare. Idan lafiya ne, wata rana zai ƙare. Wannan gaɓoɓi 360 nan, akwai lokacin da gaɓoɓin ƙarfinsu zai ƙare, komai komawa baya yake yi. Kai daga ƙarshe ma Allah ya ce kai kullum man alaiha fan, to shi mutumin ma gaba ɗaya ɗungurungum zai ƙare, komai fan. Wai baqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ya ce abin da yake ragewa a fiskan Ubangiji ma'abocin girma da karamci, wato sai abin da Allah maɗau sarki yake so, amma komai zai ƙare a bayan ƙasa. To wannan in muka ce za mu yi tafsirin ayan, shi ma sai ya riƙe mu a wani lokaci da yawa. To abin da nake so na gaya muku shine, shi wannan ƙasa da kuke gani shi, wato wannan ƙasa Allah ya mana abubuwan ban mamaki. Akwai jan ƙasa. Jan ƙasan nan in kun tambaye masu aikin hanya, kuna kallon ƙasan nan ne ko ba ku san ni'imomin da Allah ya ba. In kun tambaye masu aikin hanya, kun taɓa ganin masu aikin hanya suna ciko da baƙin ƙasa? Saboda jan ƙasan akwai magnet a ciki, shi yasa ake ciko da jar ƙasa. Idan Julius Berger ko PW wa kamfanonin da suke ƙasanmu kenan Najeriya, ko Stalin ko China Company, waɗannan kamfani waɗanda suke aikin hanya, ku je ku kalla in suna ciko, za ku ga jan ƙasa suke zuwa su nema, a shiga lab a duba ƙasan, yaya ƙasan na da rai, ma'ana ba macece ba. Suka ce baƙin ƙasan macece ne. Yaya? In kana so ka gane, suka ce ka je bakin kogi. In ka je bakin kogi, irin kogi river river ɗin nan, ba babban kogi ba, teku ba, irin river river nan, idan ruwa ya cika da damuna, to in ruwan ya ja baya, laka-laka da ya fito nan, zaka ga laka-lakan ya tsage. To macaccen ƙasa da wannan bai da kyau, macacce ne. Amma jan ƙasan nan baya tsagewa, sai dai turɓaya. Wannan kuma ba fannin wannan ba, ina so in gaya muku ni'imomin da Allah ya mana a ƙasan nan ya ishe mu. A cikin ƙasan nan da ya shimfiɗa mana wannan layin ɗin da za a girgiza, da ake girgiza, yake girgizawa, gyaɗi-gyaɗi sunan wani gari ne ko anguwa. To wannan ƙasa da kuke ganin, a ciki aka shirya mana arzikinmu, aka shirya mana abinci, aka shirya mana shinkafanmu. Duk manomin da kuka sani na duniya zai sayi taki, zai sayi tractor, za a yi haro, za a yi kaftu, za a yi abin nan shuka.
To in kai in duk wani abun nan, duk wani wato dan manomi idan ya yi shuka sai ya bar Allah da sauran aiki. Shi yake shiga ƙasan ya rubar da ƙwayan halittan, ƙwayan geron ko ƙwayan dawan. Ina ce in ya shuka zai koma gida ne ya ce na yi shuki na gama, alhamdulillah na gama shuka, ko baka ba ne? Allah yake bari shi zai rubar. Shi mai kayan gonan shi ke zuwa ya ce ƙasa tunda wannan abin da na shuka ta ruɓe, ƙasa ki ɗan buɗe ta fito. Wa yake bata izini? Duk wannan ba ku gane ni'imomin da Allah ya muku ba ya ku mutane, sai an danna muku aya? Ai ba sai an danna muku aya ba. To wannan ƙasan a ciki aka shirya mana gold. Wannan ƙasa da muke takawa aka shirya mana gold. Suka ce idan kana so ka gane wanda suke yin old school babu kimiyya, suka ce idan gwaje akwai alaman ma'adanai, za ka ga ina irin dutse mai kama da kankara ɗin nan. To in ka ga dutse mai kama da kankara a gwaje ko ɗan tudu haka, to alaman akwai ma'adanai a ƙasa. Za ka gan shi alaman akwai ma'adanai a ƙasa. Idan ka tona rami, idan ka ga yana fitar da wani hayaƙi ko yana fitar da wani abu, alaman akwai gas a wurin. Ina fata an gane, wato gas, oxygen gas, gas da kuka sani, in kun gane ko. Sa'an nan to wannan dai ba fannin shi nake yi ba, ni ina son gaya muku ni'imomin da Allah ya shirya mana mun manta. To amma wannan ƙasa akwai gold, akwai kuza, akwai wilfamite, akwai tantalite, akwai zita, masu yi a ruwa akwai topaz, akwai koranda, ko akwai dutsunan da ban san sunansu ba, sai dai mu a yi googling a duba, ko kuma a duba da na'ura a faɗa sunansu. Kun gane? Duka Allah da ya tashi da ya halicce mu sai shirya mana abincinmu, arzikinmu a ƙasa. Ahab.
أفرأيتم ما تحرثون.
Afara aitum mata. Waɗansu sun ɗauka wai arzikin da ake fitarwa a ƙasa su gwalagwalan ne wai na ƙaruna. Ha, ƙaruna nan ne ya gaya muka yi rayu da ƙaruna da Annabi Musa da suka yi rikici, ai a Misira ne, ba a Misira ba? To Misira Najeriya ne? Kafin ka hau jirgi yanzu ka je Misira, ko da kafa za ka tafi, ko da jirgin ruwa, ko da mota, ko da keke, ko da babur, ko da abun hawa, duk saurinka kafin ka je, in dai ba da jirgin sama ba, in dai da abun hawa wani, sai ka kai kwana 3. To shine abun ne shine ya zo har Najeriya. Ku yi ma Allah adalci, ni'imomi ne, arziki wanda Allah ya saka, kawai ka yadda Allah ne ya zuba, amma kana wani kame kame, a'a kaza, a'a kaza. Mu abin da muke so komai ku dinga haɗawa da addini kawai, shikenan. Abin da muke so ku gane girman Allah, ku gane kyautan da Allah ya mana, ku gane yanzu ku mutane da ya shirya mana ruwan nan, sai in baka da kuɗin da zaka je ka sayi nama, je ka bakin kogi, ka je bakin kogi idan sarki ya baka izini, domin da tsauni da wajen ruwa wannan sarakuna su suke da izinin su, ko baka ba ne? Land kuma gwamnati take da izininta. To da sarkin da gwamnati duka ɗaya ne, su ne gwamnati. Ina fata an gane. To a ruwa in baka da kuɗi ka je ka saya a ruwa, sai ka je ka sa, sai ka kama kifi, ko karfasa, ko tarwaɗa, ko buro, ko mai mama, ko kifi sole, ko kifi minjiriya, electric fish, wato mai shocking, ga suna a ruwa. Idan baka da wannan, in kana iyawa za ka iya hawa kan teku, ka je kan birgi, ka je ka watsa birgi. In ka watsa ga kifi, kifi wanda kuke mata lakabi, ban san sunanta ba, akwai sukumbiya, akwai wane ne wane ne, kifaye ga sunan, akwai menene sunanta, akwai kifi faliya, yana nan mai faɗi kamar karfasa, ɗan bakin shi siriri. Wannan kuma masunta ku yi haƙuri, idan ka iya, in baka iya ba je ka shiga, in baka da kuɗi, baka iya kamun kifi da ƙugiya ba, wannan duka ni'imomin da Allah ya mana ne ba. In baka iya kamun kifi da ƙugiya ba, je ka jeji ka samu lasin, gwamnati ta baka lasin, ka je bushmeat, ka je ka yi farautan zomo ko kurege ko barewa, ka je ka yi. Amma dole sai da izinin gwamnati, saboda gwamnati suna keɓe dabbobin. Ai Annabi Ibrahim shi ya fara keɓe dabbobi cewa kada a yi farautan dabbobi a Makka. Shi ya fara, Annabi Ibrahim ne fara wannan sa dokan kada a yi farautan dabbobi. Amma Annabi Ishaq ya haifi ɗa wato wanda ake kiran shi Annabi Yaquba da kuma wato Ish. Ish ɗin shi mafarauci ne.
Kaga ya koyi sana'an babbansa Annabi Ismail. Annabi Ismail wan baban Annabi Ishaqa ne. Kun gane? Annabi Ismail mafarauci ne. Annabi Ibrahim kuma ya ce doka ne idan kana da harami a jikinka, daidai haramin Makkan nan, ka yi farautan dabbobi, sai dabbobi sai su sakata su wala su zo suna kula da komai. Za ka yi farautan zomo ba za a hana ka ba, sai ka je ka ɗan farautan zomon ka je ka kamo ka zo ka ɗan ci. Wannan babu. In kana da kuɗi, masu kuɗi kuma wannan duk ni'ima ne da Allah ya ba. In kana da kuɗi ka je ka sayi naman beef ko naman akuya ko rago, wani ma ragon yake yankawa. Ba kuna jin wannan Sheikh Sa'idu Makoli yake faɗa labarin Alhaji Baba Kamaru, a shanunsa ya ce aƙalla shanu ba zai kasa shanu abun nan 10,000 ba. Shanu ba. To yanzu wannan in zai yanka shanu ma mutane a ci, duka ɗaya kawai sai yanka garke ɗaya, 30 zai yanka. To wannan shanun zama ai ciyar da su ma aiki ne, in an baka abincin su ma kayi kuɗi. To wannan ina so an gaya muku duka ni'imomi ne da Allah ya yi mana fa mun manta. A wannan ƙasan aka shirya shi, ruwan ai yana kan ƙasa ne ko? Sannan dabbobi na farauta kuma su ma suna kan ƙasa ne, ko ba ga ba ne? To duka waɗannan ni'imomi ne da Allah ya mana amma mun manta.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
To na fita Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki yanzu kai tsaye sai maganar tashin kiyama, domin mu kenan shine main point ɗin mu ko? To tattaunawa da malamai suka yi akan gami da tashin alkiyama, akwai hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin waye? Hadisin Abdullahi dan Umar ya ce a tashin kiyama yana da alamomi, manya-manyan alamomi guda 10 ne. Manya-manyan alamomi guda 10. Alaman farko ya ce to shine rana zai fito wato ta yamma sai ya dawo ta gabar. Wannan kuma ya faru da debate ko kuma muƙabala da Annabi Ibrahim da wani sarki wanda ake kira shi Lamaruz, wanda ya mulki duniya. Lamaruzu aka kawo Annabi Ibrahim ga gaban shi, sai ya ce na ji labari ya isar mini an ce kana bautan Allah, kuma ni ɗin nan ni ne Allah Lamaruzu. To kana bautan Allah? Ya ce eh. Kana da Allah? Ya ce akwai Allah. Ya ce to waye Allahnka? Ya ce Allah na fito da rana ta gabar ya kai ta yamma, sai ta yi sujada ta roƙi Allah, Allah zan kewaya, sai ta zo. Idan na zo kan magana a rana zan gaya muku inda take yi din. Idan na zo zan yi magana a rana inda nasi shari'a ya faɗa inda ranan take yi, zan faɗa muku abin da take yi. Kun gane? Haka kuma yadda 'yan scientists suka yi magana yadda ranan take kewayawa, ita ma zan muku bayani shi kaɗan daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamomin tashin alkiyama, hadisin Abdullahi dan Umar, wato guda 10 ne. Na farko, number 1, wato shine wanda rana zai fito daga yamma inda yake faɗuwa nan zai yi reverse, zai dawo ta gabar. To wannan in kun ga wannan ranan alaman tashin alkiyama ne kiyama. Har yanzu dai Annabi Ibrahim da ya tambayi, da Lamaruzu ya tambaye shi, ya ce to ka ce Ubangijinka Allah, to waye Allahnka? Ya ce Allah na shine yake fito da rana ta gabar yake ga faifayin a Qur'ani.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ayya. Saboda me? Allah sarki. Wannan shine Annabi Ibrahim a suratul Baqara. Ai kun san fasarar shi ko? Ba ku san fasarar shi ba?
To an rama bani kaɗan kaɗan gaya musu kawai. Bari in tarjaman shi.
وإذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya ma Lamaruzu, Allah na yana kashewa yana rayawa.
قال أنا أحيي وأميت.
Sai Lamaruzu shi ma sai ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق.
Shine ya ɗauko laifa, wato laifa shine wanda aka ɗaure shi a prison, wato zai mutu a cikin prison. Ya ɗauko ya kashe guda ɗaya, sai ɗaya kuma ya ce na sallame ka ka tafi. Ɗaya na sallame ka, ya ce na kashe kuma na raya, tunda duka laifa ne, wato an ɗaure su rai da rai a prison. Sai ya kashe ɗaya, ɗaya kuma ya ce na sallame ka, ya ce to na kashe na raya. Kun ji irin nashi. Da Annabi Ibrahim ya gane cewa lamaruzun nan har yanzu akwai wauta. Yaya yana gaya masa magana shi abin da yake gani na malakutan Ubangiji, amma kuma shi yana gaya masa wani kalma. Sai ce to yanzu Allah na me?
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق.
Ɗaya. So nawa aka ambaci Annabi Ibrahim, aka ambaci Ibrahimu a Qur'ani? So nawa? Wanda ta faɗa 50,000. So nawa aka ambaci Annabi Ibrahim? A'a, ake kike kuke yi. Wace za ta tashi ta faɗa so nawa aka ambaci Annabi Ibrahim a cikin Qur'ani, wato Ibrahimu? Eh, ba ku ci ba. Eh, ta ce wata sau uku. Eh, ta ce sau 20, ba ku ci ba. Sau biyu ba ci ba. Yanzu arama bari ku gani, wanda ta ce sau biyu, wanda ta ce sau uku. Arama irga musu Annabi Ibrahim sau uku kawai su ji, su tabbatar inda aka kira masu san ba ci ba.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Ɗaya.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Biyu. Ƙara na uku.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه.
Ka ci kawai. Dole ku ɗan ɗana mishi kabbara. Ku ɗan nemo masa wata gyaran malam, ni zan biya sadaki. Arama mai ai suna jin daɗi a ba su gyaran malam. Ai in kana so ka burge Allah rama to ka bashi gyaran malam kawai. Allah da ce Allah nan man ina conka, akwai biyayya gyaran malam wallahi tallahi. Ina conka, ina conka. Eh. Wallahi ku dinga auren gyaran malam nan, suna da kirki, akwai biyayya. Wallahi tallahi. Duk wanda ya samo, inda ya arama ne ya samo ya kawo, zan bashi sadaki. Allah ya muku albarka. To yanzu abin da nake so na gaya muku shine Annabi Ibrahim an ambace shi a cikin Alkur'ani so nawa? Ba ku bani amsa ba. Kan faɗa wata ta ce domin wancan ta faɗa, wancan ta faɗa, ku yi canki canki. In mun zo kan suran shi ko kan maganan shi to sai mu irga muku. Don haka Annabi Ibrahim sai ce to ai Allah yana fito da rana ta gabar. Kai yanzu abin da nake so ka fitar da ranan kai ta yamma, ka dawo da shi ya faɗi, wato ya koma ta gabar. In kai
فأت بها من المغرب.
Eh, shine in ka zo da shi, wato ta in ka zo da shi ba rana yana fita ya fito ta gabar ba, to kai ka dawo da shi ta yamma, irin yadda in tashin kiyama ya zo ranan zai yi, to kai ka yi hakan nan ka dawo da shi ta gabar. Ai sai kiyama ya tashi wannan zai yi, alaman tashin kiyama ne. To amma Annabi Ibrahim ka duba shekara wajen dubu wajen uku da wani abu ko nawa dubbai dai, amma kaga an yi wannan debate din bai bada amsa ba. To amma ba zai faru ba wannan sai tashin kiyama. Allah shine yake da iko ya mai da ranan ya dawo da ita ta ribas. Wannan alaman tashin alkiyama ne. To sai dai tattaunawa da malamai suka yi, suka ce wasu sun ce a'a, jissasa ne ita ce farko. Jissasa wata dabba ne tana da gashi gaba ɗaya duk jikinta. Tanimu Dari ya ganta, ya je ya gaya ma manzan Allah. Ku samu hadisin Tanimu Dari, za ku ji bayani wanda ya je gaya ma manzan Allah sallam akan dabba jasasan ɗin. Ita dabba jasasan ta gaba ko ta ina tana da, wato ko ta ina tana da kai. Kun gane? Ba ta da gaba, ba ta da baya, ko ta ina za ta iya, automatic ce. Kuma dabban tana magana. Wannan dabban in ta bayyana alaman tashin alkiyama ne. Kuma in na zo karatu zan gaya muku abin da take yi. Wasu suka ce wannan dabba Ita ce farko. Wasu kuma suka ce a'a, wannan fitowar ranar shine farko. Kun gane? To sai Ibnu Hajar al-Askalani a wajen alamomin tashin alkiyama da Jabir da Abdullahi bin Umar ya ce guda 10, sai Ibnu Hajar Askalani ya ce a'a, ku ji debate na malamai. Ya ce a'a, ai alamomin tashin kiyama guda 10 ne, amma shi ga inda Ibnu Hajar al-Askalani ya kasa shi, ya ce kashi na farko za a yi first batch. A goman akwai first batch, akwai second batch, wato akwai biyar na farko, sa'an nan akwai kuma biyar na biyu. To biyar na farko shine suka ce wanda Isa ɗan na Maryamu yake ciki. To daga in Isa ɗan na Maryamu shine wanda biyar na farko wanda za a fara shi, yaka Ibnu Hajar Askalani ya yi bayani, ya ce to daga Isa ɗan na Maryamu ya zo, wato shine cikiton na biyar na farko ɗin. Kun gane? To a biyar bayan Annabi Isa ya rasu, an yi wani iska mai sanyi, duk muminai sun rasu, har da Isa ɗan na Maryamu ya rasu. To biyar na ƙarshen to sun fi balbalin bala'i. Ina wutan da na fara bayani jiya, a wutan da za ta koro mutane daga Yamal, za ta dinga koro Larabawan nan, za ta dinga koro su, za ta kawo su ƙasar Sham, a wurin za a yi tashin kiyama, kamar yadda hadisin manzon Allah ya faɗa. Kusan wutan Ibn Kasir ya ce wutan har magana take yi. Ita wutan Allah ya sa ta kamar magic light ne, za ka ganta tana balbalin bala'i, tana wuta. Idan kuka yi gudu, kuka yi gudu, ta koro ku kuna ba za mu zo kan ayanmu ne. In kuka yi haka, kana nishi hakan nan ko sai wani ya faɗi, sai wani ya zauna, sai wutan ita ma sai ta zauna, sai ta zauna, sai ta ce to ku huta. In kun gama hutawa can, sai ta ce to, sai ta fara kaduwa, za ta kora ku kuma, sai ta fara kora ku, sai ta dinga ba ku tsoro kamar za ta kama ku. Wanda ya ƙi tafiya da gangan, sai ta laƙume shi. Kuma tana magana wutan. Wannan alaman tashin kiyama ne. Ina fata an gane. Don haka wannan alamomin tashin kiyaman, wallahi ku kyautata ma mazajenku, ku girmama mazajenku. Daga mazajenku sun ce Allah ya muku albarka. Ta yi wata ta yi tambaya, to in baki da miji baya, kafin ki rabu da mijinki kin kyautata ma mijinki, mijinki ya sa miki albarka, kina kyautata ma mijinki, kin mishi soyayya, to masha Allah. Akwai matan da cikin matan magabata ta yi aure, in miji ya mutu don kin ƙara aure, wannan babu laifi. Amma ba daidai ba ne don mijin mata ta auri miji, wannan miji ya mutu, ta sake aure, wani miji ya mutu, ta sake aure, wani miji ya mutu, sai a ce mata kamar inda wannan mata, wato 'yar Hindu, wannan mata da na baku labari, sai a ce duk wanda yake so ya yi shahada to ya auri mata wance. Ina fata an gane. Shine ta auri Jafar binu Abi Talib, ya yi shahada, ko ta auri Saidina Abubakar, shi ma wato ya yi shahada, man dan aljanna ne, ko ta auri wato Saidina wato Ali, shi ma ya yi shahada. Ka gani, kun ga ta a auri mutane. Ina fata an gane. Duka wanda suke shahada, an ce da ta gama auren Saidina Ali, an zo masu neman ta sun zo da yawa, ta ce ni ba zan ƙara aure ba, ya ishe ni, zan zauna. Ta zauna ta kame kanta, ta ci gaba da bautan Allah. Ina fata an gane. Gana na Maryamu ta zauna ba aure. In za ki iya ki, amma ki san ba za ki iya ba, kar ki dinga yin abubuwa kuma a cikin social media. Kun gane ko? Kar a dinga yi kuma baki aure ba kuma ki dinga yin irin waɗannan, wannan shine ba a yadda ba. Amma in kin ga kina da buƙatan aure, ki aure. Amma fa garaɓasan wanda bata yi aure ba, da kyanta ta yi auren ya fi ta samu albarkan miji, ta samu zaman lafiya. Don duk motsin da take ma miji, Ramadana kawai idan ta samu, da za ta samu Ramadana kawai ta mutu, to aljanna za ta shiga. Duk matan da ta samu Ramadana ba ta ɓata ma mijinta rai ba, ba ta caja mishi ƙwaƙwalwa ba, ba ta ce sai ya kawo mata abinci dole ba, ba ta ce sai ya kawo mata kayan sakawa dole ba. Ita ne za ta zo ta shimfiɗa babban leda. In masu wadata ne, a zo a yi cleaning, a yi mopping in dining table ɗin, a yi mopping tun da yamma ƙarfe 6 an zo an shirya flask, food flask, an shirya shi, wato food flask na miya, food flask Na tuwo ko na white rice an shirya shi. Sa'an nan ga flask na ruwan zafi, ga flask na kunun tsamiya, ga flask in bai da ulcer ko. Sa'an nan ga pepper soup, ga pepper soup kayan ciki, ga pepper soup cowtail, ga pepper soup beef, ga pepper soup ganda, duka an shirya an aje. Shiryawan ma mata ana so a dining table din ma ta iya shiryawa, ba wai kwano in an zo za a aje ma mai gida ba. In kika yi wannan don lada, Allah sai baki lada. Shirya kwanon, kar a birkita, ga kwanon miya can daban, ga kwanon farfesu an tsallake daban. A'a, kwanon white rice na food plus ɗin yana kusa da kwanon miya. Serve yourself. Ga abun serve ɗinka wanda za ka yi serving ɗin abincinka, ga fork, ga cokali, ga teaspoon, ga knife wanda za a yanka nama in ya girma babba a yanka shi, ga fruit, ga apple, ga grapes idan akwai wadata, ga pineapple, ga ainihin goruba. Me zai kai ki ajiye miji goruba da Ramadana? Ana muguwa ne, bata kyauta ba. Ya je mai gidan ki goruba, goruba sai yara. Ko kuma ki je ki kawo mishi giginya ki ajiye mishi abincin kunama, ki kawo mishi giginya ki ajiye masa. Amma in yana sha'awa babu laifi, babu laifi ki zo ki ciza masa ma, ki jinga ba ma mai gidanki yana karɓa yana ci. Wannan duk a fannin soyayya ne. Idan ɗan tsululu ne ki jera, idan yar wake ne ki jera, idan ɗumame ne yanayin ƙarfinki, idan garin kwaki ne ki ajiye masa, ki yi hamdala, kuma ki sa ki zo da kuma da fara'a. Kar ki zo kin kawo abinci don mijinki ba wadata, ke kin yi tuwon masara ko burabiski ko burabis biski kai kanuri kai ku haƙuri, burabiski kuskus, to bara mai da shi kawai kuskus biski, to ga biski burabusko ya yi ko. To an zo kin aje, sa'an nan ga tuwo baki da wadata, miyan kuka. Akwai matan da don wancan yanzu gidan gwamna ko gidan minista ko gidan famset ko gidan director ko gidan wanda yake babban ɗan kasuwa, duk zai iya cin irin waɗannan, ko ba ga ba ne? Abin da na irga da abin da ma ya fi wannan, ko ba ga ba ne? To in Allah bai baki ba, wa man kudura
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah sarki.
لا يكلف الله نفسا إلا ما أتاها.
Allah sarki.
يجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce liyunfik, kai mai gida wanda kake Europe ko kana Afirka ko kana Ghana ko Togo ko Burkina Faso ko Nigeria ko Cameroon ko Chadi ko Lome ko kana ciki, ko mutanen Lagos ko mutanen Kano ko Damaturu ko Maiduguri ko Borno ko Yola ko Taraba ko Benue ko Ekiti ko Kwara ko Ogun ko Ekiti. Wannan don in ka zo ka kawo wa matanka iya shopping din daidai gwargwadon karfinka. Liyunfik, ana ciyarwa ne. Liyunfik, za ka ciyar ne zu sa'atin min sa'ati, gwargwadon samun karfinka, yanayin kasuwa. Akwai ɗan kasuwan da a rana zai iya cin riban miliyan 1. Akwai ɗan kasuwa da zai iya cin riba a rana zai iya cin riban miliyan 10. Akwai ɗan kasuwa da zai iya cin riban miliyan 100. Za ka ce cefeninsu zai zama ɗaya? Akwai ɗan kasuwa da zai ci riba a rana ɗaya riban 200 zai ci, cefeninsu zai zama ɗaya? Akwai ɗan kasuwa da zai ci riba a ranan ma ba zai ci riban naira 10 zai samu kawai a ranan ma, cefeninsu zai zama ɗaya? Ku mata ku gane liyunfik, ana cerewa ne zu sa'atin min sa'ati. Idan ba ku gane ba, wannan gwamnan workers ne, yana aikin gwamnati, shi ana biyan shi naira 70,000 ko 100,000 ne a wata. Ya yi budget ɗin shi a Ramadana, kaga cefeninsa ba zai yi daidai da wanda yake samun riba a kowane rana, wato riba 250,000. Kaga cefenensa ba zai yi ba, dole cefenensa zai yi daidai karfinsa ne. Ina fata an gane. Ga arama ko kuma malami ne yana karantarwa, ku ɗalibai saboda muguntanku ya karantar da ku wata ɗaya wata biyu kun ƙi ku biya shi albashi.
Wata 3 ba ku biya shi albashi ba. Ya kawo matansa, matansa kuma idan ba ta mai da duniya ba komai ba ne, to sai a yi ta balbalin bala'i, ta dinga cewa ni na gaji da shan ruwan Lipton, ni na gaji. A ki sha ruwan Lipton, ya fi daɗi ma, ya fi daɗi. Ni na fi son ruwan Lipton ma, kar ki damu. Wata waya ha ni ba zan ci dumame ba, wallahi na fi cin dumame, ya fi min daɗi ma ni. Ku ci dumame idan akwai kuɗi, ku fanta ma, ku yi ku ci, ku ci ku ƙoshi, ku ci ku ƙoshi, ku yi haka a su da hannu, ku yi gyatsa, ku ce alhamdulillah. Kuma karki yadda da Ramadana ba ki kawo ma mijinki ruwan wanke hannu. Idan kika ɗiba, idan kika ludiyan da zai ɗiba kunu, in ba a jok yake ba, in ya ɗiba maza maza ki zo wuri sai ki wanke ludiyar. Dama lokacin ibada ne Ramadana, ba a kiba. Ramadana, azumin watan Ramadana, fax wato kitse da yake jikin mutum, yin azumin watan Ramadana yana ƙone wato fax ko yana ƙone wato kitse, yana ƙone shi. Azumin watan Ramadana yana koya maka darasi cewa talaka fa kullum a cikin yunwa yake, ba sai Ramadana ba ne. Kai yanzu don kaje yunwa a Ramadana, akwai matan da kullum ta kai shekara dindin a cikin yunwa take, ba ta ƙoshi, abincinta ɗan rabi take ci. In ta ce za ta ci da yawa, 'ya'yanta ba za su ƙoshi ba. In ta ce za ta ci da yawa, in ta ce za ta zuba suga da yawa, sugan ba zai ishe su ba, sai a ɗan suga ɗan lamlamta. Ke kuma ga shi sugan ma buhu biyu kike da shi ko uku an aje, sai dai ki dumbula mudu a zuba shwa. In an zuba ma ce kai malamai fuqaha sun baki lasisi, ki lashi ɗan kunun ki taba ki je ya ji suga, ki ɗan lasa. Malaman fuqaha sun baki izini ki ɗan lashi gishiri ya ji a miya, kar ki sa ma mai gida gishiri sosai. Malaman fuqaha sun baki izini ki ɗan lasa. Malaman fuqaha sun baki izini idan mijinki yana son abu mai ɗan tsami, ki ɗan lasa, ki ɗanɗana ki ji, amma ki tufar fa duk abin da zaki lasan kar ki haɗe. Malaman fuqaha sun baki izini ki tankaɗen wato alabo da Ramadana. Malaman fuqaha sun baki izini idan sana'an ki niƙa ne, ki yi niƙa, ki dinga niƙa alabo, babu laifi, ki auna fulawa, wannan babu laifi. Malaman fuqaha sun baki izini idan kin gama wato aiki shirya ma mai gida abinci, ki je ki ɗauko aswaki, sunna ne. Idan manzon Allah shi kan wajibi ne a kansa, al'ummarsa sunna ne. In babu laifi ki samu Oral B ki goge bakinki da shi, amma kar ki haɗe, ki tufar, wannan ba laifi ba ne. Shari'ar musulunci ta baki ki yi wanka fes ki zauna. Idan mai gidanki yana cin abinci da mutane, to idan ashitata kowa ya ce auta kulu jami'an, inda mata da yara kuke shan ruwa ku zo ku sha. Kar ki yadda ki ɓata ma mai gidanki a kwana 30 ko 29, ki ɓata ma mai gidanki rai. Kawai duk zaɗin rai ko zuciyanki ya ɓaci, ki ce ya Allah na roƙe ka, Allah kar ka bar shaidan ya galba a kaina, Allah kar ka bar shaidan ya galba a kaina, Allah na roƙe ka kar mai gidana ya gane na ɓata rai, Allah na roƙe ka kar mai gidana ya ga wani ɓacin rai, Allah ka taimake ni in ci wannan jarabawa na Ramadana in daɗaɗa ma mai gidana rai. Ana gamawa mai gida yana shan ruwa, maza maza kawai sai ku yi alwala. Daman kin aje ruwan alwala, in ana sanyi ruwan ɗumi, idan ana zafi kuma ga ruwan daidai zaki aje. Maza maza ku yi alwala. Idan kuna sallah tare da mai gida ba masallaci kusa, ki zo mai gida ya kabbar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala salah. Ko in ikama ne, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ba ikama ba, sai ka barin harama. In ke uwar gida kin zo an fara sahu da ke, ko amarya kina kusa ga mai gida zai yi sahu, uwar gida kin zo daga baya, ko an fara kira'a, ki zo ki kabbaran harama, Allahu akbar, yake saukar da hannu, sai ki shiru, ki ji mai gida yana rera kira'a, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wani kanuri ne kwamfuta. Maran baku labari wani kanuri. Kawai da aka zo aka gashi da malum malum ɗin shi da rawaninsa kawai a irin 'yar musallan nan. Mutane sun zo da mota sun yi parking, kawai sai suka gani suka ce, "Ah, malam bismillah, malam bismillah." Ka san wato a sallah ne ake tona asiri. Ko ka yi shiga na malami a sallah ne, na sallan mangariba za a gane kai malami ne. Idan kai mahaddacin Qur'ani ne, da azumi ake ganewa, tahajjudi za a ga da kai kake karatun Qur'ani. Idan kai ka iya karatun Qur'ani a mangariba za a gane ka iya, isha'i za a gane ka iya, asubahi za a gane ka iya. Amma a la'asar da azahar ko baka iya ban ka zo ka tsaya gaban mutane sum, za ka ci kasuwanka ka idar da sallah assale, za ka iya haka kawai sai a ɗauka babban malami ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ka ji an ce kai wani babban malami ne muka yi sallan azahar a bayan shi. Ba ga ba za a gane ba. Eh, da dare ko da mangariba nan ne za a gane birkiletin sallah. Da zai ce maka warara. Amma dai in mun zo wannan kira'a za a iya samun wannan. Amma dai ni ba ina inkarin wannan ba ne, ni na yi muku ne saboda raha. Allah ya muku albarka. Wannan wani kanurin da aka zo aka same shi da sallan magariba, kawai da ya tada kabbara aka tayar Allahu akbar, Allahu akbar, kawai sai aka ce malam to bismillah, an gama tada iqama, malam bismillah a wuce da sallah. Ashe kwamfuta ne. Yayi inda mutanen da suke cewa yayi saukan Qur'ani amma ba a mishi ba, ba a sa mishi albarka ba. Kun gane? Kasa haka da ake yi. Ai da duk izun da muka kai sai mun kawo kaza a yanka. Ko ba ku kai wa kai ai za karatun ku bai yi albarka ba. Ku yi irin wannan, ko ku damu, ko sun yi dan cuwa-cuwa malaman ku ba su, ba dai ka yi ba. In baka bayar ba za ka je inda aka wasa ka aka yi komai ka liƙa, don ka ba ma malami wani abu ya karu, benefit malami ya karu, wani bakin ciki za ka yi. To ku daina daga wannan, duk keta ne da mugunta da rowa. Inda kuna ba su ma, ina ruwan malami da zai ce a kawo kaza? Duk malamin da yake da kuɗi zai ce a kawo kaza? Yanzu arama zai ce dole sai ka kawo kaza? Yana da kuɗi da motarsa, kuma ya je haji abunsa. Sahun lanka nan zan ƙara maka gyaran malam. To amma in kuka kulle ba sadaka, ba ɗan allowances na biyan kuɗin makaranta, ba ɗan cuwa-cuwan malami, wanda kawai duk wanda ta kai izu ɗaya ta kawo sadakan kaza. In ni ne ma wallahi, in na ga dama, in ni ne ma sai in ce kaza bakwai bakwai kawai za a kawo. Tax maganin ku kenan. In na ga yaya ne ma, in na ganki da ɗan gwabi gwabi, hijabin ki kullum bai yi supreme ba, hijabin ki tayobo ne, sai in ce rago rago za a yanka, domin wannan sura in kin yanka rago zai fi albarka. Haka zan zauna kawai sai in ce rago. Malam gane me za a yanka? Ce rago ƙato murtsetse mai ƙoshashe mai mai. Tunda ku marowata ne, ba ba malamai sadaka, ba dole mu yi cuwa-cuwa ba. Eh, da Allah malamai ku yafe mini, da Allah na shiga hurumin ku. Bari an jiro kan kanurin nan. Wannan ba ban karasa ba ai, ko an bari a karasa labarin ko a yi shiru. Ga noma ya ce ya tsaya, a ci gaba ko a tsaya? Wanda suke so a ci gaba su daga hannu. To a ci gaba, bari ku ji abin da kanuri ya yi. Ai sai kanuri kusa abin da ya yi, aka ce an tada iqama, aka ce malam, malam bismillah, bismillah, sai ya wuce. Kawai da ya zo ya yi karatu daidai, da ya zo ce صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Da aka ce a mamu suka ce amin, sai juya sai ce zanzan. Allah kuma ana kai daga gaga gane ka san baka da sallah.
Matafiya suka ce subhanallah lafiya. Ya ci gaba da sallah. Allah ya muku albarka. Wannan abin da darasi yake karantarwa, tashin kiyama akwai bala'i. Amma duk wanda ya bi matan da ta kyautata ma mijinta, musamman cikin Ramadana, don Allah ku ɗauki alƙawari har Ramadanan nan ya ƙare, wato ba za ku ɓata rai ba, sai dai haƙorinku ya fito da yaƙine da murna da fara'anta ma miji rai har Ramadana ya ƙare, ko da cefene ko ba cefene. Wanda suka ɗauki alƙawari, matan aure duk su ɗaga hannu, akwai sadaka wanda za mu ba su special. Matan aure muka ce, ba 'yan mata ba. Za mu ba mu shugaban ma, za mu ba mu shugaban ma. Yawa, na gode. To ku yi ku daɗaɗa ma mazajen ku rai. Idan akwai abinci, masha Allah. Idan babu, ku yi haƙuri da babu. Allah zama da Najeriya lafiya. Allah ya ma Najeriya albarka. Allah ya ma Afirka albarka. Allah ma Europe albarka. Allah ya ma Asia albarka. Allah ya ma America albarka. Akwai musulman mu a America. Wani zai ce kai kaji mala har da America. To akwai musulmai a America. Saboda haka sojojinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Yadda suke tsare mu, Allah ya tsare musu iyalansu. 'Yan sandanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Yadda suke tsare mu, Allah ya tsare su. DSS ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Yadda suke taimakon Najeriya, Allah ya taimake su. Civil defense ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Yadda suke taimakon Najeriya, Allah ya taimake su. 'Yan agajinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Yadda suke taimakon mutanen Najeriya, Allah ya taimake su. 'Yan agajin Afirka, Allah ya musu albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Aramomin Najeriya, Allah ya musu albarka. Aramomin Afirka, Allah ya musu albarka. Sarkin kurame, Allah ya masa albarka, da kurame gaba ɗaya na Najeriya, da kuramen Afirka, da kuramen duniya. 'Yan jaridunmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. 'Yan jaridunmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Da 'yan jaridunmu na duniya, Allah kai musu albarka. Lauyoyinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Lauyoyinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Alƙalanmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Alƙalanmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Prison service ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. NDLEA drugs, Allah kai musu albarka. A immigration ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Custom ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Road safety na Najeriya, Allah kai musu albarka. VIO ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Likitocin Najeriya, Allah kai musu albarka. Da likitocin duniya, Allah kai musu albarka. Viewers, Allah kai musu albarka. Followers, Allah kai musu albarka. Allah kai musu albarka. Allah kai musu albarka. Mata masu ciki, Allah ya sauke su lafiya. Wanda ba su yi aure ba, Allah ka ba su mazaje masu albarka. Matan ministoci, Allah kai musu albarka. Ministocinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Matan sanatocinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Sanatocinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Allah ka sa mai 'yan majalisunmu na Najeriya albarka. Matansu da 'ya'yansu, Allah kai musu albarka. Camominmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Matansu da yaransu, Allah kai musu albarka. Sarkin musulmi, Allah kai masa albarka. Allah ka sa ma rayuwarsa albarka. Allah ka sa ma shugabancinsa albarka. Sarakunanmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Allah ka sa musu albarka. Masu anguwanninmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka. 'Yan kasuwa, manoma, masu kiwo, provision trader, blouse trader, duka Allah ya musu albarka. Kafintoci, Allah ya musu albarka. Masu sai da katako, Allah ya musu albarka. Allah ya sa kada kwano ya fire. Allah ya kawo mana damuna mai albarka. Direbobi masu tuka mota, Allah ya muku albarka. Kar mu zo hawa motar ku kuma na tsada, Allah ya muku albarka. Masu ɗaukan kaya, Allah ya muku albarka.
Kar mu zo mu ce ku ɗauko mana kaya ku mana tsada. Allah ya muku albarka. Masu luxurious Model F, Allah ya muku albarka. Tashan Bauchi Park, Allah ya musu albarka. Tashan Forestry, Allah ya musu albarka. Tashan Bauchi, Allah ya musu albarka. Tashan Kanawan Dabo, Allah ya musu albarka. Kwantin Kwari, Allah ya musu albarka. Kasuwan 'yan kasuwanmu na Lagos, Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Wannan Allah ya bi su da wannan albarka.